أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Yanzu na fara karanta littafin Ishaq Rahawiya akan hadisan mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran sahabbai mata. Ya rayu lokacin Imam Ahmed. To ga wani hadisi mai ban mamaki wanda ina so in ba ku shawara da ku tunani a kan shi. Aisha ta ce mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya salla akan khamisa laha alamu. Khamisa riga kenan a lokacinsu ta wadda take da wool, tana da alamu. Sai ya ce, shigalta ni hadhihi al'alam, wannan alama da ke cikin wannan riga, wato ko adon da aka mata, ya shigaltar da ni. Ku tafi da ita ku ba Abi Jahama, don saboda shi ne ba ni ita. Wa aituni bi an bija niyati, ku zo man da riga ta wadda nake sallah tare da ita. To, ita la tusamma khamisa illa an takuna suda'an mu'allima. In aka ce khamisa to baƙar riga ce. Ta yi kama da wannan, ba ta yi kama da wannan ba, to shi yasa na sa wannan. To shi Abu Jahama ibn Huzaima wani babban Baƙuraishe ne wanda yake ya san tarihin su Ƙuraishawa. Ita kuma bi'an banjaniyati o bi'an bajaniya, ta kuma wata irin riga ce wadda ita ma da wul ake yin ta, amma tana da wani ɗan alama, amma ba ta ɗaukan hankalin mutane. Ba wato ba wul ɗin iri gaba ɗaya ne ba, wani ya fi wani nauyi, wato nauyi kamar kala, wannan ya fi wannan. To, abin da nake so ku gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai so ya sallah da irin waɗannan abubuwa ba, irin wannan riga, da akwai alama wanda za ta ɗauke mashi hankali. To shi ne makasudin ɗin wannan hadisi. Duk abin zai ɗauke maka hankali wajen ibada to ka yi nisa da shi. To shin wai irin wannan abubuwa wanda muke gani a ɗakin Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata? Ba mai magana. Don saboda me? Babu shugaba mai ilimi wanda ya ɗauki kansa cewa ba shakka lalle ne shi ne wanda ke zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'umma. Babu shi. Allah sauwaƙe. Wannan ba shakka abu ne wanda yake ƙarami ne a wurinmu. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Aisha ta haƙiri ki bi sanu da shi. Babu zunubi wanda yake kaɗan ne Allah zai auna shi.
Ya ce irin waɗannan zunubai lamama, to idan muka yi alwala Allah subhanahu wata'ala zai gafarta mana. Amma ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a maida. Shin abin da ya ce bai so mu za mu so shi? Menene ta haƙiri? Sannan tana da abin da ya faru a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Abu Lubaba zuwa ga Bani Isra'il, Banu Quraiza. Ɗan tsammanin su ne suke da abotaka da su Hazaraj. Na tsammani shi Abu Ubaida ɗan Hazaraj ne, ya saba da su. Manzon Allah ce ka je ka gaya musu sun karya doka akan Attaura, don saboda haka zai musu shari'a akan Attaura. Abu Lubaba ya je, da ya je sai ya masu haka, yana haka nan sai ya ji kafa shi ta yi nauyi, sai da Allah ya gafarta masa. Sai na tuna da wannan aya don saboda ya amfani da hana ya ayyuhal ladina amanu la tahunu Allah wa rasula wa tahunu amanatukum wa antum ta'lamun. Dan amma sai waskuru in kuntum qalilan. Mu ji wato mu ji tsoron abin da ke gaban mu, mu ji tsoron shi, mu tsaya a kan shi. Bisa wai in mun ga abu wanda yake akwai kyama, babu magana, ba ka gujin wani abun, sai ka ce kai za ka shiga ciki ka dangwala bai ma kaddama ya daka. Don me za mu je Makka? Don me za mu je mu yi haji? Don me za mu je mu yi umra? Duk ga bida'a gaba ɗayanta ka kashe kuɗinka. Ina amfani ka almubazzaranci da dukiya, siyasa almubazzaranci, zuwa Maka almubazzaranci, duk rayuwa almubazzaranci. To na ƙarshe shine me yasa manzon Allah ya zaɓi Aisha ya gaya mata cewa babu ƙaramin zunubi? Don saboda ita ce yarinya za ta ɗauki abu da wasa, amma aka ji hankalinta. Sai kai tsoho, kamar yadda na ce ɗan shekara 40 ban damu da shi ba, ita abin da yake so, kada ma yi ma bauta ma Allah ma in yana da hankali. Bari tukuna sai ya kai shekara 50 ya karanta komi da komi ya fahimta, sannan ya zo ya fara sallah, Allah zai gafarta mashi. Amma tun kana shekara 15 an koya maka wai kalmar shahada, an ɓata, an sa ka cikin wuta tun wannan lokaci baka san komi ba. To ƴan uwana musulmi, la ikraha fid din. Manzon Allah ya ce ka san Allah kafin ka bauta masa. Ci shekara 13 ba wata bauta tilas, sai ba an yi hijira aka fara. Ku fara daga hijira ku ga yadda zunubai suke na sahabbai. To manzon Allah ya ce shekaru 34 na farko bayan hijira su ne rayuwarmu. Wanda ya rayu akan wannan rayuwa ba shakka zai shiga aljanna, yana tare da duk sahabbai. Ya yi ƙoƙari ya zama wanda zai riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga tafki. ‘Yan uwana musulmi, mu tashi mu tsira daga Azaba Allah subhanahu wa ta'ala. Babu ƙaramin zunubi. Ku bi sannu. Assalamu alaikum.